Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ashe haka so yake kashi na 9. Tunda ta shigo ta kasa zama, sai ta kai mari ta kai goro take yi, don sam ba ta da nutsuwar da za ta iya zama. Ballantana ta yi tunani a lokacin. Sam hukuncin mai martaba bai yi mata ba. Cikin zafin zuciya ta fara magana da cewa, "Me yasa? Me yasa duk shirin da na yi a kanta da yaronta yake lalacewa? Komai na shirya baya aiki a kanta. Wannan ɗin ma tana nufin ba zai yi aiki a kansu ba?" Zumbur ta miƙe daga ɗosanan da ta yi. Yadda ta tashi mutum zai yi tunanin tsikarinta a kai. Girgiza kai ta fara yi kamar ƙadangarwa. "Wannan ne kuma biki isa ba. A wannan karan zan yi miki mai gaba ɗaya ne, daga ke har ɗan naki." Yadda take magana kaɗai ya isa nuna mutum cewa ta fice a hayyacinta. Kamar yadda ta kasance a ɓangaren Yarima, haka ya kasance a ɓangaren Farida. Sai dai ita nata da bambanci sosai. A maimakon ta ji tashin hankali, a'a, tsanar Yarima ce ta ɗosana a zuciyarta. Kwata-kwata ba ta son ma ta ji an ambaci sunansa a inda take. Tana ƙoƙari ta ga ta manta da babin rayuwarsa. Tamkar ma bai taɓa wanzuwa a ranta ba. Gaba ɗaya sai figewa take, da ka ganta za ka san ba ta da lafiya, domin ko kemis ba ta zuwa. Kullum ƙoƙarin Fu'ad ya kira Farida ko zai ci sa'a ta ɗauka, amma ina, ko sau 100 zai kira ba za ta amsa ba. Daga ƙarshe ma in ya kira wayar a kashe, baya taɓa samu. Hakan ba ƙaramin tada wa Fu'ad hankali ya ba, domin bai da damar fita a fada bare ya je gidansu. Damuwa ce ta fara cin jikinsa, tamkar dai Farida shi ma ba lafiya ko kaɗan, ba walwala a fuskarsa. Duk abin da aka sa masa lokaci mai zuwa ne, kamar yadda aka sa bikin Yarima Fu'ad da Fadila, yau sauran kwana 5 biki. Shirye-shiryen biki ake babu kama hannun yaro, ta kowanne ɓangare shiri suke yi sosai. A yayin da uban gayyar dauriya ce kawai yake yi, amma gaba ɗaya baya maraba da wannan auren. Kamar yadda suke shirin biki, haka ita ma take yin nata shirin don ganin ta kawo ƙarshen matsalarta. Ba na son auren Fu'ad da Fadila ya wuce wannan watan da muke ciki. Sannan in har Fu'ad ya yarda cewa ni ubansa ne, to na haramta masa soyayya tsakanin shi da wannan yarinyar ko bayan raina. Tamkar wanda aka tsikara da mashi, haka Fu'ad ya ɗago fuskarsa a matuƙar razane ya kalli mai martaba, idon shi tab da ƙwalla. Magana yake son yi, amma yadda zuciyarsa take zafi ba zai iya koda motsa labbansa ba. Ba tare da ya shirya wa fitowar hawaye ba suka fara sauka a kuncinsa. Rarrafawa ya gaban mai martaba ya riƙe ƙafafuwansa tare da fashewa da wani marayan kuka, kamar wani jaririn da ya rasa uwarsa. Kwalla ce ta sauko a kuncin Hajiya Babba ganin halin da tilon ɗanta ke ciki, da sauri kuma ta saka hannu ta share ba tare da ta bari wani ya gane halin da take ciki ba. Umarnin da mai martaba ya bayar ne ya sa ta saurin miƙewa, ta ƙarasa inda Fuad ke a sunkuye yana riskar kuka, ta ɗago shi tare da jan hannun shi suka bar falon. Sam Hajiya Ƙarama bata so hukuncin da mai martaba yanke ba, so ta mai martaba ya canza tsarin ya mai da auren Fadila ga ɗanta, shi kuma Fuad ya yarje mishi auren 'yar talakawa. Domin tana ganin in har Fuad ya auri Farida, za ta iya rinjayarta da kuɗi ta kashe mata Fuad ɗin, tun da 'yar marasa ƙarfi ce za ta buƙaci kuɗi. Wani tunani ne ta yi a ranta wanda lokaci guda ya saka mata nutsuwa a cikin zuciyarta. A falon Hajiya Babba kuwa, Fuad ne zaune a ƙasa, kansa a kan cinyar mahaifiyarta sai yana kuka mai ban tausayi, faɗi yake. "Hajiya, ba zan iya rayuwa babu ita ba. Ki taimake ni kar a raba ni da Farida. Ina son ta, mutuwa zan yi matuƙar ban mallake ta ba. Don Allah kar ki bari a raba ni da ita." Sosai zuciyarta ta karye da furucin ɗan nata, ina ma a ce tana da dama da tabbas sai ta yi wa Fuad abin da yake so. Amma babu damar hakan, ba za ta iya kaucewa umarnin mijinta kuma shugaba a gare ta ba. Dole dai ta lallami Fuad akan Farida, duk da ta san abu ne mawuyaci ta samu ta iya hakan cikin sauƙi. Numfasawa ta yi tare da tura hannayenta cikin gashin kansa tana shafawa a hankali har sai da ta ji ya tsagaita da yin kukan.
Kafin ta fara magana ta ce, "Ka yi haƙuri Fu'ad, komai ya yi zafi maganinsa Allah." A ɓangaren Farida kuwa, sosai abin ke cin ranta har dai na fita ta, saboda duk inda ta fita sai ta ji labarin auren Yarima Fu'ad, inda kuma gefe guda take jin ƙara tsanarsa a cikin ranta. Duk da ta wani gefen na zuciyarta na matuƙar begen shi da kwaɗayin son jin ya yake, shin yana cikin damuwa ko yana cikin farin cikin auren shi? Zaune take ta yi tagumi, can kuma wata zuciyar ta ayyana mata, "Dalla ki bar damuwa da wanda bai damu da ke ba. Wataƙila ma yanzu yana can yana farin ciki. Ke kwa kin ƙunsa kanki takaici da baƙin ciki." Tari ne ya katse mata tunani, abin mamaki jini ne ya fara zubowa. Cikin kuka ta fara kiran mama, kan mama ta ƙaraso ina Farida ta bar numfashi. Inda ta ɓangaren Fu'ad ana shirin biki ne, amma tunanin shi da burin shi ta wannan hali zai iya haɗuwa da Farida su yi magana. Ƙila ma ba za ta saurare shi ba, ya san yanzu haka ita ma tana cikin halin da yake ciki. Sosai yake ta neman hanyar da zai fita domin zuwa gare ta ko a ɓoye ne. Amma abu ya ci tura. Ga biki na ta karatuwa, har ya kasance sauran kwana 3 ya rage. Tab lokacin da Farida ta yanke jiki ta faɗi, daidai lokacin da gaban Fu'ad ya wata mummunan faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ya iya furtawa daga bakinsa kenan. Ashe haka so yake. Yayin da gefe guda kuma Fadila ke cikin matuƙar farin ciki za ta auri muradin ranta. Sosai suke shirye-shiryen yadda biki zai kasance, shagulgulan da ba a na farkon ba ma aka fara a wannan. Domin Fadila ji take Fu'ad ya fara santa, kasancewar kashedin da mai martaba ya yi masa shi ya sa ya ɗan sake mata fuska. Fahad kuwa tun a asibiti da ya ga Farida, muradinsa ita ce muradin 'ya'yansa, tunaninsa ya tsaya cak yayin da ya birkice a wani ɓangaren damuwar mahaifiyarsa, domin ya san ƙudurinta kawai shine a gabanta. Kwanan Farida 2 a asibiti ba motsi illa numfashinta da ke ƙoƙarin dawowa, amma jinin nan kuma dai bai tsaya ba, domin har lamarin ya fara baiwa likitocin tsoro. Hajiya Ƙarama ce gaban bokanta zaune tana rattaba mishi damuwoyinta. Bayan ta bar wajen boka, ba inda ta nufa sai ɗakin Fu'ad, kin sa'a kuwa ba kowa, hakan ya ba ta damar yi mishi bincike. Kamar da ta so kuwa, kum ɗin taje kanshi ta gani saman dressing mirror, jiki na rawa ta ɗauka tare da cire silin gashinsa guda biyu. Nan da nan ta fara bincike ƙasan gado, cikin sauri ta ɗau ɗan gatarin da ta je da shi ta tona ƙaramin rami ta binne abin da ta shigo da shi kafin cikin hanzari ta fice. Hajiya Babba na ganin fitowar Hajiya Ƙarama daga ɗakin Fu'ad, gaban ta ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta iya furtawa kenan, domin tun da take a rayuwarta ba ta taɓa ganin Hajiya Ƙarama ta yi hanyar ɗakin Fu'ad ba, bare kuma har ta shiga ɗakin. Hakan ba ƙaramin girgiza Hajiya Babba ya ba, kuma tabbas jikinta ya bata cewa da akwai wani mummunan abu da ke shirin faruwa. Ba tare da ta shiga ɗakin ba, nata kawai ta nufa tare da ɗauro alwala ta fara sallah tana addu'o'i, banda addu'ar neman tsari babu abin da take yi wa Fu'ad. Ta ɗau lokaci sosai tana addu'o'i kan ta shafa. A lokacin da ta shafa ji ta yi tamkar an cire mata duk wata damuwa da ke a ranta. Wani sanyi ta ji a ranta, nan take ta yi murmushi tare da faɗin, "Alhamdulillah, mahaifiya kenan mai sadaukar da komai nata don farin cikin 'ya'yanta. Allah ka ba mu ikon faranta ma iyayenmu, amin." Hajiya Ƙarama na shiga ɗakinta ta kira Fahad tare da sanar da shi cewa yau matsalar su ya zo ƙarshe. Tabbas safiyar gobe ba dai Yarima Fuad a masarautar nan ba, sai dai Yarima Fahad. Murmushi Fahad yayi, "Hajiya, amma ina so bayan na auri Fadila a nemo min Farida wadda Fuad ke so. Ni wannan shine burina." Wani irin kallo ta mai tare da tsaki, "In kaga ka auri 'yar matsiyatan nan, tabbas bana duniyar nan." Cikin dare Fuad na barci, Farida yake hangowa kawai tana zub da kwalla. Bai san sanda kuka shi ma ya kubce masa ba, farkawar da zai yi wata iriyar ƙara ya saki. Tare da tashi zaune sakamakon kanshi da ya ji yana barazanar faɗuwa saboda tsananin ciwo. Hannayensa biyu ya sa ya dafe kan cikin sauri kuma ya fara ambaton sunan Allah a zuciyarsa. Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, tun yana yi a zuciya har ya fito fili.
Duk addu'ar da ta zo bakinsa ita yake yi. Kusan mintuna 30 kafin ya ji ciwon kan ya lafa masa, lokaci guda kuma ya haɗa gumi sai ɗiga yake yi. A daidai wannan lokacin da asirin Hajiya Ƙarama ke dab da shiga jikin Fuad, mahaifiyarsa na zaune kan dadduma tana kai wa mahalicci kukanta tare da roƙon ya kare mata ɗanta daga kowanne sharri na mutum ko na aljan. Lallai manzon Allah ya yi gaskiya da ya ce addu'ar uwa ga 'ya'yanta ba ta da hijabi. A lokacin da ta yi, a lokacin ake karɓa. Kira ga iyaye mata, kada mu dinga jifan 'ya'yanmu da mugayen kalamai ko da laifi suka yi mana, hakan zai iya jefa su a wani hali. Mu yawaita addu'o'i na alkhairi ga 'ya'yanmu, hakan shine zai sa su yi nasara a rayuwarsu. Cikin lokaci kankani Fuad ya ji tamkar wani ciwo bai taɓa samunsa ba, don haka ya yi shirin miƙewa ya je toilet don ya watsa ruwa. Kafafunsa biyu ya zuro a ƙasa da nufin tashi tsaye, sai dai abin da ya ji ne ya matuƙar bashi mamaki. Cikin sauri ya miƙe, ya miƙa hannu ya kunna wutar ɗakin, nan take haske ya gaure ɗakin. Kallonsa ya maida inda kafafunsa suke, ganin alamun ƙasa a gurin ya bashi mamaki sosai, kasancewarsa mutum mai tsafta. Sakowa ya daga kan gadon, sannan ya yunƙura ya leƙa ƙarƙashin gadonsa saboda alamun da ya gani kamar daga ƙasan gadon ƙasar ta fito. Ƙasa ya gani birjik a tsakiyar tiles ɗin wajen, cike da mamaki me ya kawo ƙasa a wajen. Ya miƙe ya ɗauko doguwar tsintsiya don ya tattaro ƙasar ya ga abin da ke gurin. Zura tsintsiyar ya yi ya sharo sosai, amma duk da haka akwai ƙasar a gurin. Zuciyarsa ke azazzala masa ya duba ko ma me zai faru ya faru. Ai kuwa ya zura hannu ya fara ƙwaƙulo ƙasar da ke wajen. Can sai ya ji hannunsa ya taɓa wani abu mai kamar leda, cikin sauri ya zaro don ganin ko menene. Laya ce ya gani ɗaure a baƙar leda tare da gashin da bai san ko na waye ba. Da ke ba sanin layar yayi ba, hakan ya sa ya ajiye ledar akan dressing mirror da nufin zai tambayi hajiyarsa ko ita ta saka. Share gurin ya yi tas, sannan ya maida tiles ɗin da aka ajiye a mazauninsa. Toilet ya nufa, ya daɗe a ciki kafin ya fito ɗaure da tawul. Jallabiya kawai ya zura, sannan ya shimfiɗa dadduma domin yin nafila. Lokaci guda ya ji kunyar Ubangiji ta kama shi, domin ba zai iya tuna ranar ƙarshe da ya sallar nafila ba. Kabbara ya tada ya fara jero salloli ba adadi, har zuwa lokacin da ya jiyo kiran sallar farko daga masallacin da ke cikin masarautar. Dole da ya ƙara komawa ya sabunta alwalarsa, sannan ya fito ya wuce masallaci. Baccinta take yi cikin kwanciyar hankali, ta yi ɗaiɗai da ƙafafuwa kamar mai cikin sauro. Hajiya Ƙarama kenan, mahaifiyar Fahad, AC ne ke kaɗa ta wanda ya ƙara wa barcin nata armashi. Kamar wacce ake tsikara haka ta fara mutsu-mutsu a kan gadon. Lokaci guda ta miƙe zaune ta fara sose-sose, wani gigitaccen ƙara ta saki wanda ya jawo hankalin kuyangu da dogarai. Hata mai martaba da ke ƙoƙarin shiga masallaci sai da ya dakata saboda yadda sautin ƙarar ya daki kunnuwansa. Kallon waɗanda ke tare da shi ya yi, aikuwa tuni suka gane manufarsa, sashin Hajiya Ƙarama suka nufa cikin hanzari. Ɗaya daga cikin kuyangun da ke tsaya ƙofar bedroom ɗin Hajiya ne ta zo ta buɗe ƙofar da ake ƙwanƙwasawa. Ko da suka tambaye ta abin da ke faruwa, gaya musu ta cewa Hajiya ce ta yi wannan ƙarar, amma suna tsoron shiga ɗakin kai tsaye gudun masifarta. Sarkin dogarai ne ya ba da umarnin kuyangun su shiga ɗakin su duba abin da ke faruwa. Cike da tsoron su biyu daga cikin kuyangu suka tura ƙofar bedroom ɗin. Ga mamakin su, Hajiya Ƙarama ce ke zaune a kan gado tana ɓaɓɓaka dariya, tana ƙoƙarin raba kanta da sutura da ke jikinta. Ganin shigowarsu ya sa ta miƙewa ta nufo kansu gadan-gadan tana dariya alamun hauka tuburan take yi. Ai a guje suka fice a ɗakin suka rufo ƙofa. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta je ta shaida wa dogarin da mai martaba ya aiko. Nan suka ruga a guje don sanar da mai martaba abin da ke faruwa. Bayan sun shaida kuyangun su rufe ƙofar kada su bari ta fito daga ɗakin. Sai da aka fito daga sallar asuba kafin suka samu damar sanar da mai martaba abin da ke faruwa. A lokacin suna tare da Fuad da kuma Fahad, cikin tashin hankali suka nufi sashen Hajiya Ƙarama don tabbatar da abin da aka faɗa musu. Hanya aka fara basu suna wucewa.
Kai tsaye Mai Martaba ya buɗe bedroom ɗin. A lokacin ta gama raba jikinta da suturar, har ta fara birkita abubuwan da ke ɗakin tana sumbatu. A guje ta nufo ƙofar fita da gudu cikin zafin nama. Fu'ad ya riƙe ta da ƙarfi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," shine abin da Mai Martaba ke maimaitawa. Shi kuwa Fahad tuni ya zame a ƙasa ya fara hawaye. Hajiya Babba ce ta shigo ɗakin, hankalinta a matuƙar tashe saboda labarin da ya same ta. Cikin ruɗu ta ɗauki mayafi a drawer ta rufawa Hajiya Ƙarama. Tana kallon fuskarta ta ƙara ɓarkewa da dariya. Lokaci guda kuma ta fara sambatu tana tona kanta asiri akan abubuwan da ta daɗe tana aikatawa, har batun layar da ta binne a ɗakin Fu'ad da kuma abin da boka ya gaya mata zai faru idan ta bari wani ya gano ta. Da ƙyar Mai Martaba da Fu'ad suka ɗaure Hajiya Ƙarama da igiyar da sarkin dogarai ya nemo. A lokacin gari har ya fara haske, zancen haukan Hajiya Ƙarama tuni ya karaɗe cikin masarautar. Kuyangi tuni suka samu maudu'in tattaunawa, ko ina ka samu zancen ake yi. A lokacin hauka bil haƙƙi take yi tana kuma tona kanta asiri. Bayan sun fito daga sashi ne Mai Martaba ya kalli Fuad ya ce, "Kada ka koma sashinka sai an yi bincike an tone abin da ta binne, kada wani abin ya same ka." Nan Fuad ya gaya masa abin da ya faru da daddare. Hamdala suka yi gaba ɗaya. Hajiya Babba na ƙara godewa Allah da ya kuɓutar da ɗanta daga sharrin kaidin kishiyarta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.